Yadda za ka kare Telegram account ɗinka cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka ɗauke ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku kare Telegram account ɗinku daga scammers ko hackers ko su wane ne, duk waɗanda suke sace account ɗin mutane kamar yadda ake sace WhatsApp da sauransu da Facebook. To shi ma haka Telegram ana sacewa. Don haka ya kamata a ce kowa duk mai amfani da Telegram ya kare account ɗin shi daga hannun hackers domin kai ya samu matsala. To a yau bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku kare account ɗinku daga hannunsu. Yanzu za mu shiga Telegram account ɗinmu kamar yadda kuke gani a screen ina. Bayan ka shiga, amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ga 'yan uwa saboda su masu amfana. Muna godiya, duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah za mu bashi amsa. Yanzu ga Telegram ɗin nan zan shiga. Bayan ka shiga Telegram ɗinka, ga sunan ka shigo da first page, sai zaka ga inda aka sa alaman, wato zaka ga inda aka sa alaman layi guda uku a gefen hagunka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zaka ga inda aka sa settings, gashi nan a nan wajen settings kenan, shine na abu na ƙarshe, ko in ce na kusa na biyun ƙarshe, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka duba, ka je ka yi scrolling ƙasa ƙasa, zaka ga inda aka sa wato privacy, gashi nan, zaka ga inda aka sa privacy and security, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wasu abubuwa daban-daban. To gashi nan, sai mu zo inda aka ce security kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen nan an sa security, sai ka danna shi. A nan za mu zo, za ku ga abubuwa guda uku. Akwai passcode lock, idan kana son ka dinga locking application ɗinka kenan, sai ka sa password tukunna kafin ya buɗe. Kaga kenan duk wanda suke ansan wayanka ba za su iya buɗe maka a wannan app ɗin ba, dole sai sun sa security. In ba san security ka ba, bayan da za su yi su buɗe application ɗin. To idan kana so ka yi amfani da shi, sai ka sa, amma mun ba ma so, sai mu koma baya. To yanzu wajen da zaka kare account ɗinka daga hannunsu hackers ɗin, su ne zaka sa two step verification. Wannan duk mun yi bayani yadda zaka yi na WhatsApp, yadda zaka yi na Facebook, yadda zaka yi na Twitter da yadda zaka yi na su Instagram, duk mun yi bayani a wannan channel ɗin na AJY Media. Idan baka kalla ba, sai ka daure ka kalla saboda ka amfana. Yanzu bayan in kuka ga duba, za ku ga an sa two step verification kamar yadda kuke gani a nan wajen. Gashi nan za ku ga an sa two step verification, sai ka danna shi. Kun ga yanzu nawa yana off ne kamar yadda kuke gani a nan ƙasa, za ku ga yana off ne. To sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ku ga sun sa maka set, wato set password, gashi nan a nan ƙasa, sai mu danna shi. Yanzu za mu sa password ɗin da ba za mu manta da shi ba. Za ka yi creating password naka wanda kake so. Yanzu zan yi creating password kamar yadda kuke gani ina creating. Za ka yi creating pass. Bayan ka gama creating password ɗinka, za ka ga inda aka sa alamar mark a nan gefe, sai ka danna shi. Bayan ka danna alamar mark ɗin, za su ce maka re-enter password, sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka maimaita ka sa a wancan a farkon. Zan maimaita ni ma. Bayan ka gama sawa, sai ka ƙara danna nan wannan arrow ɗin da ke kallon dama, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za su ce maka wato hint, you can create an optional hint for your password. To idan kana so ka yi creating wani hint, ko da misali kila ka manta wani abu ko wani makamancin haka, hint, to za ka iya creating hint, amma ba dole ba ne. Za ka sai ka sa kawai, ni zan sa skip ne a nan wajen, ga inda ake sa skip, sai ka danna kan skip ɗin nan. Amma kana so ka sa wani optional hint, wannan optional ne, ba dole ba ne, ba shi da ma amfani nake gani. Yanzu za mu sa alamar mark. To ko kuma ka sa email ɗinka, ko kaga hint ɗin can zai taimaka ma, ko kuma alaman wato wannan recovery email, ko da ka manta password ɗin, za ka yi forgotten password, sai ka sa recovery email. Yanzu za ka sa email ɗina. Bayan ka sa email ɗinka, to bayan ka sa email ɗinka, idan ma baka so, shi ma optional ne, zaka ga inda aka sa skip, saboda an sa skip to ya zama optional. Amma ni zan sa email ɗin, ko da na manta password, za su tura min forgotten password ɗin ta wannan ta email ɗin, sai na gyara password ɗin. To yanzu gashi za su ce maka suna son ka yi verifying na email ɗin. To yanzu dole sai mutum ya koma kan email ɗin shi, za su turo mishi da wasu code guda guda shida, sai ka danna su a ciki. To yanzu gashi sun turo min kamar yadda kuke gani, amma alama na ya nuna 391 391. Sai to waɗannan su ne code ɗin da suka tura min. Gashi nan kaga sun ce min suna congratulating ɗina, wato email two step verification ɗina an yayi set. Gashi nan, "This password will be required when you log in on a new device in addition to." Gashi nan dai wannan password ɗin duk lokacin da ka yi log in, ka ƙara ka canza waya ko makamancin haka, to za a tambaya wannan password ɗin, saboda masu 'yan kutse sun yawa a Telegram gaskiya. Ina ganin ba inda ma suka fi scammers kamar Telegram. Akwai miyagu, akwai ba mayaudara ba, akwai me ake kiransu, scammers dai. Akwai scammers da haka sun yawa a Telegram sosai. 'Yan damfara, yawa, 'yan damfara sun yawa. To kaga wannan idan ka yi wannan abun shikenan, insha Allah account ɗinka ya zama safe, baka da wani matsala in Allah da. Sai ka ci gaba da amfani da shi, ka ci gaba da business ɗinka, ka ci gaba da courses ɗin da kake yi na online duk a cikin wannan Telegram. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kuma ta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan ku danna, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su amfana. Kakka zama kai kaɗai ka amfana, wasu ma su amfana ko. To muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.